Ana dai wata ga wata su da kai hari, kuma kazalika hankalin sai gagarumin matuƙar tashi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda hankalin Isra'ila ya gagarumin matuƙar tashi sakamakon irin ruwan rokoki da suka zazzaga a can ƙasar ta Iran, wanda dai sun ɗauka idan aka waye gari yau za tashi da alhinin rushe-rushe da kuma kone-kone tare da mutuwan dubbannin al'umma a can ƙasar ta Iran. Sai kuma kwatsam so ga an waye gari wayan ƙasar ta Iran wayan ƙarshe ma al'ummar Iran ɗin har fitowa suka yi suna hangen sama, saboda wai sun ji labarin an yi ruwan rokoki a ƙasar har sama da rokoki 200 da ƙasar ta Isra'ila ta zazzaga. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin gargaɗi da kuma yadda ƙasar ta Amurka ita ma ta sake ta tsorata, ta sake baiwa Isra'ila shawara akan kada ta sake ta ce za ta ƙara kai wani hari ƙasar ta Iran saboda gudun abin da zai je ya dawo. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda 'yan Iran ɗin suke ƙara ci gaba da murna da kuma nuna farin ciki. Amma sai dai kuma za mu ce inna lillahi, domin dai duk da irin wannan tarin ruwan rokoki da Isra'ilan ta zazzaga wa Iran, gaba ɗaya ma iya sojoji biyu ne kacal a kashe a ilahirin ƙasar ta Iran baki ɗaya, wanda hakan yake nuna kan cewa ko iya yanzu ma tabbas musulunci yana kan kafirci, kuma kazalika tabbas ƙasar Iran ba sa'an Isra'ila ba ne. Yasa dai muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin da kuma irin yadda kuka ji akan wannan hari da aka kai. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar ta Isra'ila dai ta ce ta kai wasu jerin harhare kan wasu wuraren aikin soja Iran a matsayin martani ga abin da ta kira ci gaba da kai harhare kan Isra'ila da Iran da ƙawayenta ke yi. Kakakin sojin Isra'ila Daniel Hagari ya ce ramakon tamkar wani nauyi ne da ya rataya a kan ƙasar ta Isra'ila biyo bayan harba makamai mai linzami kusan sama da 200 da Iran ta harba musu a makonni da suka wuce. Kamfanin dillancin labarai na IRNA ya ce an kai harin kan wasu sansanonin soji a yamma da kudu maso yammacin Tehran, babban birnin ƙasar ta Iran. Wakilin BBC a birnin Kudus, kamar yadda Gido 24 TV suka samu rahoton, ya ce Isra'ila ta takaita hare-haren na kan wuraren soji kaɗai, kuma bata kai hari kan toshin nukiliya ko kuma matatun man fetur ba. A rahoto wani babban jami'in Iran na cewa za su mayar da zazzafin martani a lokacin da ya dace. An kuma bayar da rahoton tashin bamabamai a Damascus, babban birnin ƙasar ta Siriya. Kamfanin dillancin labaran IRNA ya habarto jami'an gwamnatin Siriya na cewa na'urorin kakkaɓo makamai daga sama na kakkaɓo makaman makiya. An kuma sami rahoton fashewar wasu abubuwa a Iraki, a Diyala da Salah al-Din kusa da Bagadaza, babban birnin ƙasar. A birnin Washington, fadar gwamnatin Amurka ta White House ta ce babu hannun Amurka a cikin wannan lamari, inda dai ƙasar ta Amurka ma dai ta ƙara gargaɗi da kuma ƙara ba wa ƙasar ta Isra'ila shawara kan ta guji kai farmaki zuwa ƙasar ta Iran, domin fa saboda abin fa ba zai taɓa yin daɗi ba. Kafofin yaɗa labaran Iran sun ambato rundunar sojin ƙasar ne cewa harin da Isra'ila ta kai ƙasar cikin dare ya kashe iya dakarunta guda biyu ne kacal wanda suka mutu, kuma muna fatan Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Kamfanin dillancin labaran ƙasar na Irna ya wallafa sanarwar sojin da ke cewa dakarun jamhuriyar musulunci da ke aikin tsaro da ke kare mutanen Iran sun sadaukar da dakarunsu biyu da ke ƙoƙarin kare ƙasarmu daga wannan gwamnatin Yahudawa da ke aikata miyagun laifuka. Wanda kuma ƙasar ta Iran ɗin ta bayyana kan cewa tabbas yanzu ne Isra'ila za ta ɗanɗana kuɗarta, dama su ba sa takala faɗa, jira suke a taɓo su, kuma Isra'ila ta jima tana taɓo su, tana kashe jinin bayin Allah, an tsawatar mata, an yi magana da shawarwari taƙi, to yanzu ne za ta fara ɗanɗana kuɗarta. Sai dai kuma shugaban ƙasar na Amurka wato Biden, Joe Biden, ya gargaɗi Isra'ila ta kauce wa kai hari cibiyar nukiliya da kuma rijiyoyin man ƙasar ta Iran. Gwamnatin shugaba Biden na Amurka ta ce Isra'ila na da damar kare kanta tare da mayar da martani kan harin da Iran ta kai mata a farkon watan da muke ciki. To sai dai Mr. Joe Biden ya faɗa wa Isra'ila cewa baya goyon bayan ta kai hari kan tashar makaman nukiliyar Iran saboda fargabar hakan zai haifar da ƙaruwa da kuma faɗaɗar yaƙin. Ha kuma ya ce Amurka ba za ta goyi bayan kaiwa rijiyoyin man Iran har-hare ba. Idan da ni ne Isra'ila, zan kai hari ne kan wasu abubuwa amma ba rijiyoyin manta ba, kamar yadda ya faɗa a ranar 4 ga watan Oktoba. Isra'ila ta ce haren da ta kai wa Iran ta kai su ne kan sansanonin sojinta. Kuma dai haka dai A halin da ake ciki dai, duk da irin yadda Isra'ilan take nuna kan cewa ta kai harin rokoki da daddare, sai dai su kuma wasu dubbannin al'umma ma dai a can ƙasar ta Iran sun bayyana kan cewa su kawai iya rahotanni suka ji, domin su ba su magani ba, sakamakon dai kawai a iya sama ne suka ta jin ƙararraki, saboda a daidai lokacin da Isra'ilan ta zazzaga ruwan bama-baman nata akan ƙasar ta Iran, nan take dai makaman da suke kakkaɓe nukiliya suka bi wa'innan abubuwan, suka bi su har sama, suka kakkaɓe duk wasu nukiliya da ƙasar ta Isra'ila ta zazzago, wanda hakan ne ma yasa dubbannin al'umma sai suka mai da abin ma tamkar wasan yara, har suka fito suna kallon sama, wanda iya wannan yana nuna akan cewa tabbas Iran ta shirya, kuma kazalika ta tanadi kayan yaƙin da za ta iya ja da wa'innan Yahudawan. Wanda dai a halin da ake ciki da ita karan kanta Isra'ilan dai abin ya matsa gagarumin bata mamaki irin yadda ta kai babban farmakin nata cikin dare zuwa can ƙasar ta Iran, wanda ta saka baki zuwa safiya za ta tashi su waye gari da labari mai daɗi, su kuma al'ummar musulmai su waye gari da labari mara daɗi. Sai kuma hakan Allah bai sa hakan ya faru ba, yayin da Iran ta tashi da labari na farin ciki, ita kuma Isra'ila ta tashi da labari na baƙin ciki. Sakamakon Isra'ila ta kai hararen nata ne ta sama kan Iran a cikin dare a birnin Tehran, babban birnin ƙasar, da kuma sansanin soji akalla wasu sassa biyu na ƙasar. Ƙasar Iran ta ce hararen ba su yi mata wata barna ba, kuma kazalika babu abin da har-haren ma suka yi face ma kawai kakkaɓe su aka yi tamkar kamar jirgin wasa. Kuma kazalika dai halin da ake ciki dai, shugaban addinin musulunci na can ƙasar ta Iran ya ba da umarni, ya ba sojojin ƙasar ta Iran umarni akan cewa su shirya don ba tabbas lokacin jihadi ya zo. Gidan jaridar Al Jazeera ta rawaito cewa sojojin Isra'ila sun kai harare kan Iran, inda suka kai hari a kusan wurare 20 cikin sa'o'i da dama. Hare-haren dai wani martani ne ga harin makamai masu linzami da Iran ta kai kan Isra'ila, in ba ku manta ba, a ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 2024. Wani mai magana da yawun sojojin Isra'ila ya ce harin, wanda ya yi wa lakabi da Days of Reckoning, an kai shi ne domin farmakar damar da Iran take da ita ta kera makamai masu linzami. Sojojin ƙasar ta Iran sun tabbatar da harin da Isra'ila ta kai kan sansanin soji da ke lardunan Ilham, Khuzestan da Tehran, inda suka ce ba su yi wata barna ba. Isra'ila ta gargaɗi Iran kan mai da martani. Iran ta ce zai zama wajibi a gare ta ta sake kai hari idan Iran ta rama, inda ta ƙara da cewa tana da sauran wurare da dama da za ta farmaka. Sai kuma kakakin tsaron Amurka ya ce fadar Washington na sane da harin da Isra'ila ta kai, amma babu hannunta a ciki, inda ya ƙara da cewa harin da Isra'ila ta kai na kare kanta ne. Fadar White House ta ce harin ya kamata ya kawo ƙarshen musayar wuta tsakanin Iran da Isra'ila, da ta gargaɗi Iran da cewa za ta kuka da kanta idan ta rama. Sai dai kuma halin da ake ciki dai, Iran ta bayyana akan cewa tabbas Isra'ila in ta sake ta ce za ta ƙara yin wata wata, to fa tabbas za ta ɗanɗani kuɗanta, domin halin da ake ciki da yanzu sojojin musulunci a ƙasar ta Iran a shirye suke tsaf, domin sun ƙara shiri da kuma ƙara ta da ƙaimi, kawai umarni suke jira a ba su domin ci gaba da gudanar da aikin tabbatar da zaman lafiya.